في البداية والنهاية أشرقت شمس الهداية.
Eh, lalle ina kallon wannan tasha, sannan irin shiraruwan da ta kai na ƙayatarsuwa game da bayani akan darajoji da martabobi na sahabbai, musamman irin lokacin gada mun ka samu kanmu ciki matsalar Shi'a, da samun wani mutum ɗan Kano wanda ya zan baro-baro shina suka sahabbai Manzo sallallahu alaihi wasallama.
Na ƙaru da wannan tasha ƙwarai dangane da yadda suke kawo shirarwa dangane da sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ƙwarai da gaske, kamar irin su Umar, su Aliyu, da suna ba da bayani game da falalarsu sahabban Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na ƙaru ƙwarai, akwai abubuwan da ban sani ba game da sahabbai, amma sanadiyar kallon wannan tasha na ƙaru ƙwarai da wani abu. Gaskiya wannan program da an kai na game da Shi'a, na ƙaru da abubuwa ƙwarai da gaske.
Gaskiya wannan tasha ta faɗakar da mutane akan sanin kimar sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, especially Khulafa'ur Rashidun. Ana magana akan Abubakar, Umar, Usman, akan irin zagugan da 'yan Shi'a suke masu. To wannan tashar tana faɗakar da mutane ƙwarai da gaske akan sanin darajar sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan tashar ta faɗakar da mutane ƙwarai akan sanin illolin Shi'a na ƙwarai.
Ta yi tasiri ƙwarai da gaske ga ni kaina da iyalina da kuma dukkan wasu 'yan uwana masu kallonta, wanda bai danganci abin da ya danganci Shi'a ba ko kuma wasu harkar bidiyoyi. Abin da nake kallo gare ta, suna wayar da kan mutane game da illolin Shi'a.
Hausa TV tana ɗaya daga cikin tashoshin da nake da sha'awa kuma suke da ƙayatarwa, wadda suke abin da nake da buƙatar in kalla. Tasirin ita Wisal Hausa TV wai hanci ne daga gidan kowa, ba wai gari na ɗaya ba, ga jama'a da yawa tasirin ta ya wuce a misalta. Ta hanyar Wisal Hausa TV za ka san menene ainihi alaƙar sahabbai da kuma ahlul baiti. Shin da sahabbai da ahlul baiti makiya juna ne kuma soya juna ne? Ta hanyar Wisal Hausa TV, insha Allah, ta nan na ƙara wayewa akan cewa shin ma ainihin su wane ne ahlul baiti, da kuma wasu shubuhohi da aka izama mutum cewa shi a Rafida suna jiha mutane shi ba, suna nuna cewa ai tsakanin ahlul baiti da sahabbai akwai ƙiyayya. To ta hanyar Wisal Hausa TV na san cewa ga darajar sahabbai kuma ga matsayin
قبل النهاية. في حماك تجول روحي تائبا قبل.